Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 8. Duk wanda ke wajen ya san an yi zalunci ba ɗan ƙarami ba, amma Mus'ab ya hana kowa ya yi magana. Kuka na saka na bar wajen cike da ƙunan zuciya. Wannan wani irin kalar zalunci ne? Dama jiran mutuwar Abban suke saboda su mallake dukiyarsa. To a can falo kuwa Abu Sufyan ya tattara sauran takardu da kuɗaɗe da aka raba ya ciki abinsa. Shi da Gwaggo Sabra wanda bakinta kamar gona auduga saboda farin ciki. Hawaye mami ke yi, Sofi ita ma tana kuka. Mus'ab ya ce cikin mutuwar jiki, "Mami, hakika na san an zalunce ku, amma ku sani cewa Allah ba zai ƙyale su ba, domin aya ce sahihiya take faɗar duk wanda ya ci dukiyar maraya kamar yana ci ma cikin sa wuta ne, kuma ba zai taɓa albarka ba duk abin da ya saka a gaba. Don haka nan ba da jimawa ba za ku ga irin kalar sakamakon abin da zai faru da su. Tabbas na san ƙarya yake akan masu bin Alhaji bashi, domin yallaɓai har ya koma ga Allah bai taɓa cin bashin kowa ba. Amma gashi sun ƙaƙaba masa shi ta ƙarfin tsiya don su ci dukiyarsa. Ku bar sa su je su ci. Allah ya yi ma abin da kuka samu albarka. Sannan yallaɓai kafin rasuwarsa ya zuba kuɗi masu tarin yawa a cikin asusun banki na, kamar ya san hakan za ta iya faruwa da ku. Ya bani amanar su, ya ce kada wani abin ya faru. Don haka ku kwantar da hankalinku, ba za ku tagayyara ba har abada, domin Allah baya wulaƙanta masu irin halin Alhaji da kuma ahalinsa, ko da irin abubuwan alkhairin da ya yi ma bayan Allah da kuma marayu." Mami na share hawaye ta ce, "Mus'ab, wallahi kwashe dukiyar nan ba shine ya saka ni kuka ba, illa ganin mun rasa Abu kenan har abada. Ashe su ba rashin shi ya dame su ba, dukiyar su suke mawa. Wannan wani irin kalar zalunci ne da cin amana. Wallahi wannan shine damuwa ta, ba dukiyar ba. Ai na san Alhaji ba zai bar mu mulakanta ba, kuma na san kai ma za ka yi komai domin tsiratar da mutuncin mu." Ya ce, "Haka ne, Allah ya ji kan Abu ya kai haske da rahama kabarinsa." Duk suka amsa da amin. Ta ce, "Ka ɗauki kuɗin ka haɗa da na wajen ka Mus'ab. Duk sanda wata buƙata ta taso sai ka ɗauka a ciki ai. Na yarda da kai, na baka amanar dukiyar da kuma kanmu. Sannan don Allah ka ƙara haƙuri da Nana. Insha Allah wata rana sai labari. Sannan ya dace a ce ta san da aure a tsakaninku." Wata irin zafura Safuta tana miƙewa tana kallon mamin, sannan ta juya tana kallon Mus'ab ɗin. Gaba ɗaya sun manta Safuta na wajen. Wani irin rikici da tashin hankali mami take hangowa a cikin idanun ƴar tata. Nan da nan wasu hawaye masu zafi suka fara silalo mata. Ta juya a guje ta bar wajen, gabaki ɗaya suka bi ta da idanu cike da mamaki. Mami ta maido hankalinta kansa tana sauke masa nata idanun. Sauran sadda kansa yayi ta ce, "Mus'ab, miki tsakaninka da Safiya? Muna soyayya ne?" A jiya zuciya ya ce, "Mami, ni ba zan ce muna soyayya da Safi ba. Abin da na sani shine muna mutunta juna, mun zama kamar wasu abokai. A taƙaice dai mun shaƙu, ban san ya take ɗauka alaƙar ba." Murmushi ta mai ciwo ta ce, "Safiya son ka take Mus'ab, ba kuma tun yanzu ba. Yanzu da ta san akwai aure tsakaninka da Nana shine silar wannan tashin hankalin." Girgiza kai cikin damuwa ya ce, "Mami, lokacin da Abba yake sanar da ni Aisha ce zai zaɓa min matsayin mata, na ji babu daɗi, na ji ina ma ba ita bace ba, ina ma Safiya ce, domin ita ce hankalina ya fi yabawa a kanta. Amma na kasa masa musu har ya samu nasarar aura min ita. Har yau jin abin nake daban, to balle yanzu da na ga halin da Safiya ta shiga, ni ma na ji irinsa." Murmushi ta sake yi ta ce, "Kullum irin miji da nake mata fatan samu kenan, amma sadda abin yake sanar da ni dalilin da yasa ya aura maka Nana, sai na ji ni ma hakan ya min. Duk da Nana mutum ce mai wuyar sha'ani, amma na san za ta canza ta dalilin ka. Ka ƙara haƙuri, ita kuma waccan zan lallashe ta. Allah ya baka ikon zaɓa mata miji irin ka, ko da bai kai ka komi ba." Murmushi ya ce, "Mami, ni dan ai ba kowa ba ne ba, kuma ba ni da komi." Tashi tana cewa, "Ga mai hankali ba sai miji yana da kuɗi ko ta dukiya ba, halin ƙwarai ake dubawa da hankali da nutsuwa, sannan da ilimin addini. Kuma duk ka haɗa su gabaki ɗaya, saboda ka je banki ka da sani magana, bar na je wajenta." Ta wuce ciki, shi kuma ya jima a wajen zaune saboda tashin hankalinsa ya riga da ya ƙi kwanciya da halin da Safi take ciki. Ina ma akwai wata damar, ina ma ba aurensa, babu aurensa da Aisha, da ba to da zai saka a cikin ranta zarsa cewa wata rana zai iya mallakar ta. Amma yanzu ba wata dama ta ko ina babu. Shafa su masa ya jin ransa a jagula, haka ya fice da tarin tunanuka kala daban-daban a cikin ransa. To mami ce ta ƙaraso inda nake tana kamo jikinta na fuske ina shishsheƙa, raina ya matuƙar mugun ɓaci, ina rawan murya na ce, "Ki ƙyale ni, ba ruwanki da ni. A gabanki yake min duk cin mutuncin da ya ga dama, har yana maganar shine mijin auren wannan kenan. Nana, har sai yaushe kike ganin cewa ya dace ki koma makaranta ne? Baki tunanin shekara da kika yi a gida za ta rushe?" Ina kwance cikin doguwar riga ina chat da Hamid, yana sanar da ni zai zo gobe. Hankalina na kan wayan na ce mata, "Mami, ni fa tunanin da nake yi zan iya ajiye karatun nan ne ma kawai." Cike da mamaki mamin ke kallon ta ce, "Ban gane zaki iya ajiye karatu ba, wai ko kin mance sauran ki wata 5 ne ga baki ɗaya?" Na bata fuska ina juya mata baya na ce, "Mami, ina jin fa aure zan yi, saboda Hamid ya sanar da ni gidansu an matsa masa ya fitar da mata. Shi sai ya kawai na ga ya dace mu yi auren sai na koma baya." Wani faɗuwar gaba ce mami ta ji. Tabbas akwai matsala, akwai rikici in har na ta san da auren Mus'ab a kanta. Shi yasa ranar ta matsanta akan A kira ta a sanar da ita, amma Mus'ab ya ce a ba yanzu ba. Ƙarshen tana so ta ɗauko wata babban magana. Cikin damuwa mami ta ce, amma Nana, kin san da cewar abin ki fitar maki da miji? Na yi tunanin zuwa yanzu zaki haƙura da Hamid ɗin naki domin cika wasiyar mahaifinki. Saurin tashi ne zaune, raina ɓaci, gabana yana faɗuwa. Shaf ni na mance ma da wata magana makamanciyar wannan. Kamar zan yi kuka na ce, "Mami, wallahi ni ma na manta da wannan maganar saboda bana ji zan iya haƙuri da Hamid. Mami, Hamid shine burina, shine type ɗina. Ta yake tunanin zan iya haƙuri da shi na iya rayuwa da wani gaja ƙazami?" Daidai shigowarsa kenan yake jin munanan kalamin da take faɗa masa. Haɗa ido muka da shi yana tsaye bakin ƙofa yana rungume da hannunsa ga ƙirji. Yana kallo na ido cikin ido. Wani irin faɗuwar gaba na ji ne saurin daina kallon sa ina yan motsa motsi na. Mami ta juya tana kallon sa, daga yanayin fuskarsa zaka tabbatar da ya ji abin da Nana ta faɗa kuma ransa ya ɓaci ainun. Sofi ce ta shigo da sallama, ya juya yana amsa mata sallamar ta. Kallon ta cikin rashin walwala ta ce, "Yaya, ina wuni?" A sayan ya ansa mata, in ba dan tana kusa da shi ba za ta ji ba ma. Shigowa falon tana ajiye jakarta gefen mami, sannan ta matso jikinta cikin shagwaba ta ce, "Mami, yunwa nake ji wallahi. Yau fa tunda muka shiga lecture tun 1 sai yanzu 4 na yamma tukunna muka fito." Ta ce, "Tashi je ki wanka sai ki fito ki ci abinci. Sannu Safiya. Amma fara zo ma yayanku kafin ki wuce." Tashi ta nufi kicin din ba tare da ta kalli yayar tata ba, don duk sanda ta kalle ta wani zafin kishi take ji a kanta. Ƙarasowa ya cikin falon yana zama tare da miƙa wa momi wasu takardu. Muryarsa ba walwala ya ce, "Gashi nan mun samu babban filin da zai wadata a gini, insha Allah cikin satin nan za a fara. In aka yi sa'a ma kin ga an gama sa a cikin wata guda." Ansata tana duba ta ce, "Masha Allah, sannu Mus'ab, Allah ya maka albarka ya saka maka da alkhairi." Yana jingina da kujera ya ɗan lumshe idanunsa kaɗan sannan ya ce, "Amin mami." Sofi ta ƙaraso da tray ɗin abincin ta ajiye gabansa. Sannan ta zuba masa haɗaɗɗen shinkafa ce, fried rice ce, ta sha nama zuƙu-zuƙu a ciki da vegetables a ciki. Sai coleslaw da juice na coconut. Kallon juna suka yi, sakar mata murmushi, ta ɓata fuska tana turo baki sannan ta juya ta bar falon. Saurin tashi ne ma ne zan bar wajen don na kasa sukuni da kallon da ke jifa na da shi. "Dawo nan." Na ji muryarsa da kaushi ta katse ni. Ras gaba na yanke faɗi, juyawa ne ba tare da na dawo ba. Na ɓata rai na ce, "Me zan maka in na dawo din? Ina da abin yi a ciki." Ɗare fuskar sa ya tamo cikin ba da umarni ya ce, "Na ce ki dawo nan kafin ranki mummunan ɓaci." Ina huci na dawo a fusace na zauna ina ɓata rai. Abincin sa ya fara ci cikin nutsuwa suna magana da mami akan yadda aikin gina restaurant din zai kasance. Da yake bayan komai ya lafa da rabon gadon suka zauna shi da mami suka yanke shawarar buɗe restaurant babba, yadda at least da akwai dai inda kuɗi za su ringa shigowa. Tunda kamfanin Nana baya aiki yanzu sai an sake uploading ɗinsa. Yana da burin ya ci gaba da aiki amma sai nan gaba saboda yana buƙatar kuɗaɗe masu yawan gaske. Raina ta fasa kawai yake ganin kamar bai san ma da zamana a wajen ba. Hirarsu kawai suke da mami. Na kasa haƙuri kuma a tunzure nake, komai zan iya faɗa. Sai dai abin da kawai yake min cikas, in har na tuna kalamin Abu a kaina da alƙawarin da na masa sai na ji na kasa. To amma wannan ba shi zai saka na sa masa ido ya ringa juya ni kamar waina masa ba. Ba zai yiwu ba. Cikin fushi da ɓacin rai na ce, "Malam, ya zaka zauna da ni ka banzatar da ni bacin na ce maka ina da abin yi?" Wani irin ɗago idanun sa ya zuba mani su sai da zuciyata ta buga. Dai saurin ɗauke idona ina cewa a raina, "Lalacen da na kallo na da waɗannan mayun idanun naka." Ruwa ya sha ajiye kafin ya ce, "Ki shirya za ki koma makaranta gobe insha Allahu." Cikin mamaki da maganarsa nake masa wani irin kallo ina zaro idanuna na ce, "Makaranta fa ka ce?" To ni ba zan koma ba. Mami, ki masa bayani. Murmushi mami ta ce, "A'a, ba da ni ba. Nana, waƙa a bakin mai ita ai tafi daɗi." Huci na fesa ina kau da kai gefe ina jin yadda raina ke suya. Wai mai gaɗin ne yake nufi da ni ne? Kafarsa ɗaya ɗora kan ɗaya yana tsare ni da waɗannan idanun nasa ya ce, "Ba ki da dalilin da yasa ba za ki koma ba school ba Aisha. Tunda har kika fara to insha Allah sai kin ƙara shi. Amma kuma idan har akwai uzurin da zai hana ki komawa ina jinki." Motsa baki nake amma na rasa abin da zan ce sai fidda hucin ɓacin rai nake. Guntun tsaki ya ja ya ce, "Ba ki da dalili kenan, don haka ki shirya gobe insha Allah zan kai ki makaranta, dan yanzu haka kuna gab da exams, dole ki je ki gyara abubuwan da kika rasa na one month." Ya tashi zai fita, murya ta kiris ne kuka saboda dai raina a mugun ɓace yake. Ni ma tashi ne a fusace na ce, "Kai, ni fa na gaji da wannan ikon da kake a kaina tunda ba haihuwa ta kai ba. Karatu ne ai na ce ni dai ni ke yi ko, to na ce ba zan koma ba, aure zan yi." Sai ka tsaya da tafiyar da yake yi kafin ya yi wani irin ton yana dire idanuwansa a kaina. Duk da ya daga bana yake dukan uku uku har ina wata ƴar kirma saboda shakkarsa da tsoronsa da nake ji. Fuskarsa ta ya ce, "Me kika ce? Maimaita in ji." Duk na rikice amma ina ƙoƙarin ƙarfafa kaina da niyyar nuna masa cewa bai isa ya ringa juya ni ba. Ina rawar baki na ce ni ba zan koma makaranta ba, Aure zan yi, Hamid zan aura domin shine wanda ya dace da rayuwata. Mami da kallon take bata son ta saka baki, so take koya mata hankali tunda har yau ita bata san Annabi ya fako ba. Ta kowa yake na dawa cikin falon da ɗin da nake tsaye ya nufo. Ai dandana na rikice na ruɗe ina ruwan ɗari. Ja baya na fara yi ina zazzaro ido na cike da tsoro. Biyo ne ya ta yi fuskar sa ta canza saboda ɓacin rai, saboda sai da dire ni a jikin bango ya matso sosai yadda har ta kai muna jin numfashin juna. Zuciyata babu abin da take sai dokawa. Ina sa cikin nawa cikin dakakkiyar murya ya ce, "Ba dai zaki koma makaranta ba, right? Hakan yayi, amma ki sani ba ke babu wani aure daga nan har iyakar ƙarshen rayuwarki. Saboda ni ne mijinki. Kuma aure na da ke auren zobe ne, babu saki, don haka ki gaggauta sallamar wannan guy din kafin ki fuskanci mummunan ɓacin raina." Idan lamun wata mugu harara kafin ya nufi ƙofar ficewa daga falon cikin mazantaka. Kafin ki ce mai har ya fice, sai dai sassanyen kamshin sa da zaka ji. Sulalewa ƙasa ƙasa ne na saka wani irin kuka wanda nake ta dannewa a zuciyata. Sosai nake kukan saboda ba zan iya kwatanta halin da zuciyata take ciki ba. Mami ce ta karaso inda nake, ta kamo ni jikinta na fusge ina shishshika, raina ya mutukar ɓaci. Ina rawan murya na ce, "Ki ƙyale ni, babu ruwanki. A gabanki yake min duk cin mutuncin da ya ga dama. Har yana magana shine mijin auren zobe. Shine mijina, auren zobe ne, babu saki. Gidan uban shi ya aure ni din dan takamarsa Abu ya ce ya bashi ni, ba shi ya saka na aure shi ba wallahi. Wallahi tallahi ba zan taɓa auren sa ba sai duk abin da zai yi." Mami ta ce, "Musab ɗin kike zagi nan? Musab ɗin kike zagi na nan? Kin san ko girman sa da darajar sa a wajen ki ko yanzu har kike buɗe baki kina zagin sa? Da a ce ba zan sanar da ke ba saboda da na ce ba zan sanar da ke ba saboda ki ƙara samun nutsuwar da zaki fuskanci abin da yake gaban ki. Amma tunda na ga abin naki har da rashin hankali, bari ki ji abin da baki sani ba. Musab ɗin haƙiƙa shi da kika raina kike ganin shi ba komai ba ne ba, kike masa kallon makaskanci, a yau baki da wani wanda ya kai sa, domin kuwa an ɗaura auren ki da shi wata 2 kenan." Duk na ji kukan nawa ya tsaya, na buɗe dukkan idanuwa na ina kallon sa kamar yau na fara ganin ta. Ta ci gaba da cewa cikin faɗa, saboda yau Nana ta riga da ta kai ta ƙarshe. Don haka ki sa abin da ke yi, duk duniya babu wanda ya fiye miki shi a yanzu. Kuma aljanna ki a tafin kafarsa take, idan kin yi abin da ya dace ki shiga, in kin yi hauka ga ki can wutar Allah tana nan tana jiran kyauta ce. Don haka ni iyakata da ke da nusar da ke tare da miki nasiha idan kin yi daidai da kuma ba daidai ba. Wani irin numfashi na ja a mugun gigice na ce, "A'a, wallahi ba gaskiya ba ne ba, ban yadda ba, ba zan taɓa yadda ba, wallahi tallahi na fi ƙarfin aurensa da aji na da komai ba zan ƙare ga direban gidanmu ba, na rantse da Allah ba zan yadda ba, ba zai yiwu ba. Waye wani Mus'ab za ku ban ku zo ku ƙaƙaba min shi? Ina za ma ku faɗi gaskiya ne." Sofi ce ta fito idan ta alamun bacci take jin hayaniyar ta tashe ta. Ta ce, "Mami, lafiya? Me ke faruwa? Yana na me ya faru don Allah?" Mami ta zo ta wuce ciki ta bar su nan saboda ranta ya ɓaci sosai ainun. Sofi ta ƙarasa wajen tana rungumo ta saboda kukan da take. "Yana na menene don Allah?" Cikin kuka na ce mata, "Sofi, wai don Allah an ɗaura min aure da Mus'ab, don Allah ki ce min ƙarya ne ba gaskiya ba ne ba, kar ki gaya min an ɗaura aure na da shi, zan iya mutuwa wallahi saboda bana son sa, bana ƙaunar ganin sa." Na ci gaba da kukan kaina na bisa ga faɗar ta shiru. Su fita tana jin bugun zuciyarta, mamaki na cika mata zuciya. Ya Mus'ab din ya yana na ke kuka akan an ɗaura mata aure da shi? Kukan baƙin ciki take ba na farin ciki ba. Inna lillahi, ina ma ni ce na samu wannan damar, ina ma auren nan zai dawo kaina. Bana jin akwai wanda kai ni sa'a idan har hakan ta kasance. Jinjina kaita tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ki haƙuri yayin na, tabbas ya Mus'ab ya zama mijinki wanda shari'ar musulunci ta ɗaura dukkan sharaɗin aure a kanki." Da ƙarfi na tura ta ina miƙewa, hawaye jage-jage na ce, "Ƙarya kuke yi, me yasa ni abin bai gaya min ba sai ku? Wallahi ƙarya ne, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Na wuce fu na ta ɗaki nan kamar zan kifa saboda ɗimaucewa da jin wannan sabon labari mai gigita ƙwaƙwalwa. Su fita bita da kallo cike da mamakinta da ganin sakaci da wata. Jinjina kai ta ce, "Yana nan kina wasa da damar ki, amma na san tabbas nan gaba zaki da na sani ba kaɗan ba." Wannan kenan. To da misalin ƙarfe 1:30 na dare suka samu hanyar shigowa gidan. Ta bango suka fasa suka shigo saboda ta ko ina gidan akwai tsaro. Sama katangun duk waya ce mai shokin. Tunda aka fara bugun bango ya farka, daman lokacin tashin sa ne domin na falfalinsa. Wannan bugun duk ya tada masa hankali matuƙa kafin ya gama tantance ainihin abin da yake faruwa. Mai gadi ya rugo a 150 na shishshika da wutai ya banka ɗakin sai ce, "Wasu ɓarayi, mun shiga uku wallahi, ga su ne suke dukan bango za su shigo. Dukan ciki na ya katsa, ya za mu yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Mus'ab yake faɗa kenan yana nanatawa. Jikin Shazali mai gadi rawa kawai yake yi, sai kakarwa yake yi ya je jikin bango ya lafe. Zo da cikin gida. Zama ma'ana akwai matsala don suna iya shiga can ciki ba mu sani ba wani abin ya faru. Fitowa suka suna bin saƙo da lungu saboda akwai haske da ke haske wajen sosai. Wajen makashin wutar ya je gabaki ɗaya kashe wutar. Duhun dare ya bayyana, ta haka Mus'ab ya figi hannun Shazali suka shiga cikin gida ta ƙofar baya.
Da ya ɗauko mukullanta. Suna shiga ɓarayin suna shigowa suka fara harba wata matsiyaciyar bindiga wadda ta kasa ta saka Shazali sakin fitsari a wando. Amma bai ga Mus'ab ya motsa ba da sunan tsoro ba. Fuskarsa kawai yake har suka ƙaraso cikin babban falon. Daidai su ma lokacin da ɓarayin suka ɓalle ƙofar falon suka shigo. Nan da nan ko Shazali ya zube a wurin a ƙasa sume. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.